Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Akalla mutane 20 aka kashe a wani harin bam da ya tashi cikin wata babban mota a wajen wani otel da ke kusa da fadar shugaban ƙasa a Mogadishu. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai wannan harin. Ana zaman ɗarɗar a Gabon yayin da al'ummar ƙasar ke jira a bayyana sakamakon zaɓe da manyan 'yan takarar ke ikirarin an tafka magudi. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyara sansanin Adjumani a Sudan ta Kudu, ya kuma yi kira da a zauna lafiya. Marasa aikin yi sun yi zanga-zanga a wajen wani kamfanin mallakar ƙasar Tunisia da ke sama mata kuɗaɗen shiga, lamarin da ya janyo tsayar da ayyuka cik a kamfanin. A ƙarshe, kotun kolin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ba da izini a saki wasu shugabanni masu raja ƙara demokaradiyya su uku wanda aka tsare su bayan da suka ƙalubalanci sake zaɓen shugaba Joseph Kabila.
Masu kallon mu, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara.